Abandonnés à leur sort. En tout état de cause, le gouvernement de transition du Burkina Faso et du Mali invite les forces vives à se tenir prêtes et mobilisées en vue de prêter main forte au peuple nigérien en ces heures sombres du panafricanisme. Que Dieu bénisse.
ECOWAS ko CEDEAO ta gindaya wa gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar na maido da gwamnatin demokuraɗiyya ya cika. An shiga hali na tababa akan mataki na gaba da ƙungiyar ta ayyana ɗauka na amfani da ƙarfin soja. Shin me ya rage wa ƙungiyar da har yanzu ta yi gum a daidai lokacin da ake nuna adawa ga Najeriya na shiga yaƙi da Nijar? Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris na da ci gaban wannan rahoto.
An shiga dai hali ne na rashin tabbas akan aniyar ƙungiyar ta ECOWAS na katsa hanzarin sojojin da suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta jamhuriyar Nijar ɗin. Domin sakatariyar ƙungiyar ta kammala taronta akan batun tare ma da rubuta rahoto da za ta gabatar wa shugabannin ƙasashen ƙungiyar 15 da yanzu suka sami gibi na ƙasashe huɗu daga cikinsu da suka ɓangale. Shin wani zaɓi ya rage wa ƙungiyar ta ECOWAS a yanzu? Dr. Kabir Adamu shine shugaban cibiyar Beacon da ke da ƙwarewa a fannin tsaro a Najeriya da yankin Sahel.
Akwai buƙatar ita ƙungiyar ECOWAS ta koma ma shi tsari na diplomasiya, ta diba ta ga hanyar da za ta iya bi cikin lalama ta tabbatar da cewa an koma ma yanayi da ake ciki. Cewa a mayar da shugaba Bazoum yanzu abu ne mai wuya, har da yadda 'yan ƙasa suka hito suka nuna goyon baya ga shi juyin mulki.
Shiga hali na ina aka dosa akan wannan al'amari na jamhuriyar Nijar dai ya zame wa ƙungiyar ta ECOWAS gwaji na farko na amfani da ƙarfin soja ga wata ƙasa da sabawa ka'idar da aka amince. Ko da yake ana wa kallon wannan al'amari da fassara mabambanta akan ƙoƙari na kokuwa na samun ma'adanai tsakanin ƙasar Rasha da sauran ƙasashen Turai. To amma ita kanta ECOWAS an daɗe ana mata kallon wacce ke iya ihu ba tare da cizo ba. Dr. El Harun Muhammad masani ne a fannin ci gaba da tsare-tsaren ƙasa.
Idan ya zamana shirin yaƙi da ake bai yiwu ba, tunda an samu turjiya daga ƙasashe huɗu da suke cikin wannan ƙungiyar. Ga majalisar dattawa ba su ba shugaban ƙasa dama ba, ga 'yan ƙasan su ma ba su yadda ba. To idan ta gaza, ga aikinta na farko ba ta yi ba, ga na biyu da ta ɗora ma kanta ba ta yi ba, za a ji kunya.
A yayin da kallo ya koma sama akan shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS akan wannan al'amari na jamhuriyar Nijar. A Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na ƙara fuskantar matsin lamba kama daga gwamnonin jihohin yankin arewacin ƙasar da sarakunan gargajiya da ma shugabannin ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke raji na kada a fara. Abubakar Muhammad Kantoma shine shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin yankin arewacin Najeriya.
Mu Nijar 'yan uwanmu ne, a matsayinmu na 'yan arewa duk abin da ya shafe su ya shafe mu. Mai ɗaki shi ya san inda yake ruwa. Matsalar Nijar matsalar mutanen Nijar ce. Kuma juyin mulki da ya yi awa 24 bai samu matsala ba, to yana da goyon bayan al'ummarsu. Eh, dimokuraɗiyya muna son ta, muna goyon bayan ta don tana ba mutane 'yanci. Saboda haka kawai mu abin da muke kira a zo a zauna a yi sulhu.
A baya dai ƙungiyar ta ECOWAS ta yi amfani da barazana a kan tsohon shugaban ƙasar Gambia Yahya Jammeh ta hanyar amfani da shawagin da jiragen saman yaƙin soja suka yi a ƙasar a shekara ta 2017, abin da ya sa ya ba da kai. Babu alamun sojojin na jamhuriyar Nijar sun nuna gezau saboda zargi na samun goyon bayan ƙasar Rasha da suke yi akan wannan al'amari da ke cike da sarƙaƙƙiyar gaske ga makomar jamhuriyar Nijar da ma yankin Afirka ta Yamma. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun sanar da wani sabon matakin rufe hanyoyin sararin samaniyar ƙasar sakamakon wani labari mai inganci da suka ce sun samu na shirin kai hari da wata ƙasa daga cikin ƙasashen yamma bisa goyon bayan ƙungiyar ECOWAS. Tuni ma dai sabbin hukumomin suka yi gargaɗin cewa duk jirgin da ya shigo cikin ƙasar ta Nijar zai fuskanci martani mai tsanani. Wakilin Mayamai Salisu Bukari na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A sanarwar da suka fitar karo na 24, hukumar mulkin soja ta ƙasar ta Nijar ta CNSP ta ce ta samu labarin wata daga cikin ƙasashen yamma na shirin kawo wa ƙasar ta Nijar hari tare da haɗin gwiwar ƙungiyar ECOWAS da wasu gungun mayaƙan 'yan ta'adda. Ta sabili da haka ne hukumar ta soja ta CNSP ta yi kashe ga ƙungiyar ta, inda ta ce duk jirgin da ya kuskure ya keta sararin samaniyar ta Nijar za ta halbo shi nan take. To kowane tasiri rufe sararin samaniyar da sojojin suka yi zai yi? Tambayar kenan da na yi wa Musa Aksar, ɗan jarida mai bincike kuma masanin harkokin tsaro a ƙasar ta Nijar, inda yake cewa.
Suna so su gwada ma duniya duk wani jirgi wanda yake ya zo ya ratsa ya taka doka. Kuma na biyu, su sun san duk abin da ya samu wani jirgi wanda ya ratsa wannan yanki na Niger, abin da ya same shi dan kanshi. Kun san ƙasar Mali da ƙasar Burkina sun ce za su kama ma Niger ko wata ƙasa ta kama mata hari. To a labarin da muka samu, ita ƙasar Mali da yake tana da jirgin yaƙi, ita ma tana da makamai da aka bata na halbo jirage, ta ce to za ta kama ma Niger ko wani jirgi ya ratsa iyakarta.
Tuni dai wannan lamari na barazanar kai hari ya haifar da cece kuce da ƙara haɗin kan matasa da sauran ƙungiyoyin fararen hula, tare da ƙara nuna goyon bayansu ga sojojin da suka yi juyin mulki da kuma nuna adawarsu da kasancewar sojojin Faransa a ƙasar ta Nijar. Musa Mudi shine shugaban ƙungiyar Tournons La Page reshen birnin Yamai da a kowane dare suke taruwa domin kasancewa garkuwa ga ƙasar ta Nijar.
Ai kun ga abubuwan da suka biyo baya, barazana musamman fannin ECOWAS da Faransa ba su da komi sai katsalandan musamman a nan Nijar. Mu muka ce a matsayin mu na 'yan ƙasa, saboda ban mu da wata ƙasa bancin Nijar. Kenan mu ne kamata mu tsaya mu yi hokon ƙasan mu, mu yi kishin ƙasan mu, kuma in ma can ne ya kamata mu rasa rayukan mu, mu san dai da mun yi wani abu wanda gobe wa'ansu za su ci moriyansu ko ba mu ba ne ba.
Shi ma dai daga nashi ɓangare a daga Muhammad Lawan da a baya jagoranci majalisar matasa ta Damagaram ya ce idan rana ta riga ta fito fa tahin hannu ba zai iya tare ta ba.
Babu wanda zai ceci Nijar kinnan in ba matasanta ba. Kana gani dukkan matsalolinmu, makaranta ta lalace, likita ta lalace, tsaro ya lalace, talauci ya ma matasa kanta.
Baya ma ga su matasa, a ɓangaren tsaffin 'yan siyasa ma da suka yi lokacin su tare da tsohon shugaban ƙasar marigayi Tanja Mamadu, irin su Isufu Tambura, wanda ya yaba yadda matasa a wannan lokaci suka jajirce wajen nuna kishin kasarsu.
Sabon tashin ƙasar Niger sun ɗauki alkawali ko su mutu ko Niger ta rayu. Kenan wannan yanzu in Allah ya yarda za su ji kunya. Ba ƙasan da zai tashi a ƙasan shi ya zo wani ƙasa ya kawo hari kuma ya ki nasara in bisa kan ƙarya ne.
Sai dai ga labarin baya-bayan nan dai da muka samu na cewa wata tawaga da ta hada da sojoji da fararen hula na ƙasashen Mali da Burkina Faso sun shigo birnin na Yamai domin isar da goyon bayansu ga al'ummar ƙasar ta Nijar da kuma sojojin da suka yi juyin mulki a wani mataki na ba su kwarin gwiwa kan halin da ƙasar ta Nijar ta tsinci kanta. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW, a dakace mu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.